أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya sake ba mu daman halartowa a majalisi na biyu a karatun da muka soma na risala amaliya ta Sayyidul Maraji alallahu maqamahu a cikin risala amaliyansa, wanda idan masu saurare ba su manta ba, bayan da muka yi muƙaddima mun soma karatu a cikin alƙisim al'awwal, kaso na farko a cikin usuluddin, waɗanda mun faɗa cewa Sayyidul Maraji a Sayyid Sadiq Shirazi ya yi bayani akan usuluddin khamsatun, su ne tauhidi, adalci, annabta, imamanci, alƙiyama. Mun soma karatu akan at-tauhid daga cikin wayannan kaso ƙwara biyar, wanda a cikin wannan kaso na tauhidi akwai kason da ake kira sifatul jamal, siffofi na kyawun abin siffantawa. Shine Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu yake cewa Allahu ta'ala wa sifatil jamal, Allah Maɗaukakin sarki da kuma siffofi na kyawu. Abinda ake nufi da sifatul jamal ko siffofi na kyawu, Allah subhanahu wata'ala yana da siffofi, kuma maluma na masu ilmul kalam sun rarraba siffofin Allah Maɗaukaki zuwa kaso biyu. Akwai siffatu subutiya, siffofi na Allah waɗanda su siffofi ne tabbatattu, ba a infikakinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai siffofi na Allah siffatu salabiya, siffofin da ake salab ɗinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko ana kiransu as-sifatu aljamaliya wa sifatul ikram. Ana kiran kaso na farko na sifatu subutiyya ɗin nan, ana kiransu siffofi na kyawu, na kyawun abin siffantawa, ko kuma ana kiransu sifatul ikram, siffofi na mutuntawa. Su ne siffofin da ke tabbatar da kyau ga abin da ake siffantawa. Ma dama ana siffanta Allah subhanahu wata'ala, to su wayannan siffofin tabbatar da su ga Allah dole ne, don su ke wajabtar da ko su ke tabbatar da kyawu ga abin da ake siffantawa. Kuma wayannan siffofi zati ne na Allah subhanahu wata'ala, zatinsa ne, kamar ilimi, ƙudura, rayuwa, Riska, hikima, arziki, gaskiya, duk waɗannan sifofi ne na kyawu ga abin siffantawa. Daga ciki akwai sifofi na tabbatuwa na zatin Allah, wadda take nuni akan kamala da cikar abin siffantawa, kamar ilimi, ya zama Allah yana da ilimi ko ƙudura. Akwai kuma sifofi waɗanda sifofi ne na tabbatuwa, ana tabbatar da su ga Allah, amma fa'aliya na aiki, waɗanda suke nuni akan cikar aikin abin siffantawa, ma'ana yadda yake aiki, aikinsa mai kyau ne. Daga cikin irin wayannan ana magana akan kamar magana, Allah mai magana ne, Allah mai hikima ne. To sannan akwai sifofin da ake kira jalaliya, wa'inda Allah ya girmama da ya siffantu da irin wa'innan sifofi. Bisa ga irin wannan kashe-kashe ko rabe-rabe ne maluma na ilmul kalam a cikin ilahiyat suka rarraba sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Sayyidul Maraji a risala amaliyansa, inda ya soma da fiqhul akbar, sai ya zo akan sifatul jamal, ma'ana sifofi na kyawo, sifofin da suke nuna ko suke tabbatar da kyawo ga abin da ake siffantawa. Sai ce Allahu ta'ala wa sifatul jamal, Allah Maɗaukakin sarki da sifofi na kyawo. Ya ce wallahu subhanahu lahu sifatun kasiratun. Allah subhanahu wata'ala yana da siffofi masu yawa. Kal ilmi, siffa ne na Allah, Allah yana da ilimi, ba jahili ba ne, masanin komi ne. Ya'lamu kulla shay, Allah ya san komi, kabiran aw saghiran, wannan abin babba ne ko ƙarami ne. Wa ya'lamu ma fil qulub, kuma Allah ya san abin da yake cikin zukata. Yana daga sifofin Allah kenan sifatul jamal, sifofin da ke tabbatar da kyawu ga zatin Allah subhanahu wata'ala, i'tiqadi da Allah mai ilimi ne, i'tiqadi da Allah masani ne, ya san komi, wannan abin babba ne ko ƙarami. Ajal, akwai abin da misali muna iya sanin sa dan yana babba ne, inda abin ba babba ba ne ba za mu iya musan shi ba. Wani abu kuma a ƙanƙantansa zai sa ka jahilce sa. To shi Allah subhanahu wata'ala babu wani abu wanda yake jahilta ko yake zama bai da sani akan wannan abin, wannan abin babba ne ko ƙarami, kuma ya san abin da ke cikin zukata. Wayannan duka sifofi ne na jamal, na kyawo na Allah subhanahu wata'ala. Wal qudra, Allah subhanahu wata'ala yana da iko. Allah baya gazawa, Allah baya kasawa, shi mai iko ne akan komai. Fa huwa yaqdiru ala kulli shay'in, Allah yana da iko akan komai. Alal khalqi war rizq, Allah yana da iko akan yayi halitta, bai gazawa. War rizq, haka Allah yana da ikon ya arzita duk abin da ya halitta. Wal imata, Allah yana da ikon kashewa sanda ya so ya kashe. Wal ihya, Allah yana rayarwa sadda ya so ya rayar. Wa ghairiha, da wani wannan ayyukan wa'anda za su zo a tunaninka da wanda ba za su zo a tunaninka ba, Allah baya gajiyawa, Allah baya kasawa, Allah mai iko ne. Izan daga siffofin Allah aljamal akwai alqudra, ma'ana iko, shi Allah subhanahu wata'ala mai iko ne. Sifa na uku daga sifofi na jamal na Allah subhanahu wata'ala shine wal hayatu, da rayuwa. Fa huwa hayyun la yamutu, Allah subhanahu wata'ala rayayye ne, baya mutuwa har abada. Wannan siffa ce ta kyawo.
Daga cikin sifofi na Allah subhanahu wata'ala, shi Allah rayayye ne, baya mutuwa. Duk wanda ba Allah ba zai ɗanɗani mutuwa, wannan rayuwan za ta ɗanɗani mutuwa. Amma shi Allah rayayye ne, don me? Saboda shi mai iko ne ya rayu. Mu da ba ma da iko ba za mu iya zamowa rayayyu ba, don ba masu mu ba mu da ƙuduran mu iya rayuwa a raye ɗin. Wannan ya bambanta Allah da abin halitta. Daga cikin sifofi na Allah subhanahu wata'ala aljamal, sifofi na kyawo, akwai al'irada, nuhi. Fa huwa yuridu shay'a, shi Allah subhanahu wata'ala yana iya nufin abu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inama amru iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. A taƙaice al'amarin Allah in ya nufi abu yana ce ma wannan abin zamo ne ya zamo. Idan Allah yana da irada, kai itikadi da cewa daga sifofin Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yana da irada. Fa huwa yuridu shay'an allazi fihi al-maslaha. Lalle shi Allah yana nufin abu wanda a cikin wannan abin akwai maslaha. Wala yuridu ma fihi al-mafsada. Allah baya nufin abin da a cikin wannan abin akwai barna. Duk abin da kaga Allah yayi, wannan abin maslaha ne gare mu. Idan an ka saukar maka da ruwa gwargwado, kuka yi shuka ta yi kyau ta fita, kuka girba, daidai ne, maslaha ne gare ku. Idan aka zubo ruwa aka muku ambaliya, suka roshe gidaje, suka ɓata dukiyoyi, a Allah maslaha ne yi muku haka. Ka san haka ko baka sani ba? Wa'in suna aza tambaya cewa me yasa in Allah mai tausayi ne, sannan me yasa idan har Allah mai hikima ne, dan mene ake girgizan ƙasa da ambaliya da abubuwa irin na kawaris da iska mai ƙarfin tsiya wanda yake ɓata garuruwa, ya ɓata gonakai, ya ɓata bi'a? Ina hikima ga haka? Akwai hikiman Allah ga yi wa bawansa haka. Bawa yadda Allah ya halicci ɗan adam yana da mantuwa. A duk lokacin da ɗan adam ya samu yalwa na rayuwa da kwanciyar hankali da natsuwa, to yakan shagalta daga Allah subhanahu wata'ala. Amma sanda musiba ta masa mudahama, wannan yana sa wani ya komo ya tuna da Allah, fi'iransa sai ta farka, ta fahimta, ta iza mai saƙon cewa akwai mai iya fitar da shi ga wannan warɗa ɗin, shine Allah subhanahu wata'ala. Wannan yasa hatta da irin ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suke da hanyoyi masu kyau, an shimfiɗa hanya lafiya lumi, amma an lura cewa zama lafiyan da yi ke ga hanyar da ya zama hanyar ta yi lafiya sosai. Idan kana tafiya kan mota, bacci yana iya ɗaukin ka, kafin ka ankara ka yi bacci, motan sabuwa ce ba matsala, ba ta wani jakin, titin ma sabo ne full, ba rame, to sai ka yi bacci. To a wasu wurare sai a zo a yi hanyar gargada, kana cikin tafiya lafiya lumi sai ka cimma wannan gargadan, yin ta aka yi dan ta ɗan jijjiga ka motsa ka farka, kar ka ankara ka halaka. Daga duk irin wa'annan abubuwa na ibtila'ati da ke zuwa bayu, Allah yana yin su ne a bisa hikimansa, kuma irada ne na Allah, wanda kuma duk abin da ya nufa gare mu, to wannan abin da ya nufa maslaha ne gare mu, ba mafsada ba ne. Ko da mu muna ganin wannan abin barna ne, amma wannan abin gyara ne. Sai Sayyidul Maraji ya ce wal idrak, ya Allah, da riska, ma'ana Allah subhanahu wata'ala fa huwa yabsiru kulla shay'in, Allah yana ganin komi, babu abin da yake fakuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa yasma'u kulla sautin, Duk wani sauti Allah yana jinsa, hatta da tururuwa takin da take yi, takan ƙasan da take yi, Allah yana ji. Walau kana hamsan fil adhan, ko da abinda za a ɗan tsegumta ma ne a cikin kunnuwa, a ɗan faɗi ma a aza mutum ya ɗauka bakinsa ya ɗora akan kunnanka ya gayyu ma magana kai kaɗai, to Allah yana jin irin wannan. An ga wa wahaman, hadda wahami, wahami da ɗan adam za yi, wahami da wata halitta za ta yi akan shin kaza aka ko kaza ne, wannan wahamin da ya zo ma ɗan adam Allah yana idrakinsa, yana gane ɗan adam, ya san ɗan adam yana wannan mutum yana cikin wahami, ya san wannan ɗan adam ma'ana wahami ne da ya zo mai, wani wahami kaza ya zo ma bawa na kaza. Allah masani ne akan irin wa'ina abubuwa gaba ɗaya. Allah yana da ilimi ne kewayayye, wanda wannan ilimi ga kulliyat da juz'iyat gaba ɗaya babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah subhanahu wataala. Wal qidam, haka da daɗewa, siffa ce aljamaliya ta Allah subhanahu wata'ala. Fa huwa ta'ala wahdahu alqadim al'azali. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda yake daɗaɗɗe na tun azal. Duk wani abun da yake samamme ba qadimul azali ba ne, a'a, wannan sifa ce ta Allah daga sifofi na aljamal na Allah subhanahu wata'ala. Shi Allah shi kaɗai ne wanda yake da alƙidam, ma'ana daɗewa, gabata. Allah subhanahu wata'ala wahdahu alqadim al'azali, Allah shi kaɗai ne wanda yake daɗaɗɗe na tun azal, al'abadi na har abada da baya gushewa. Ba za a cimma zamani ba, a yi zamanin da ba Allah ba, kuma ba za a riski zamanin da ba Allah ba, Allah zai gushe, babu wannan. Asarmadiyin tuttut, babu ran da za a zama babu shi. Ya'ani annahu subhanahu, Sayyidul Maraji ala Allahu maqamahu ya ce abinda ake nufi, lalle shi Allah ɗarki ya tabbatar mai kana qabla kulli shay'in, ya kasance gaban kowane abu. Duk wani halitta Allah ya saman da shi, shi Allah yana gaban wannan halitta. Summa khalaqal ashiya, sannan Allah ya halicci abubuwa. Wa yabqa ba'daha, kuma Allah zai wanzu bayan wa'annan halittun ko wa'annan abubuwa da ya halitta ilal abad, har abada. Fal kaunu kulluhu makhluqun lahu, halitta ko duniya gaba ɗayanta, duk wani abin da ke ka'in samamme, to abin halitta ne ga Allah, Allah ne ya halice shi. Muhtajun ilaihi, kuma dukkanin halittu mabukata ne zuwa ga Allah. Laisa fi wujudihi faqat, ba wai waɗannan halittun akan suna da buƙata ga Allah ba ne akan ya samar da su kawai, bal fi biqa'ihi, hatta a cikin wanzuwanmu muna da buƙata da Allah. Irin yadda idan aka ɗauko wani na'ura na wutar lantarki aka jona ta ga wutar lantarki, to a wannan lokacin da aka jona wannan na'uran ga wutar lantarki, tana da buƙatan koyaushe wannan wutan ta dinga zo mata domin ta ci gaba da wazifanta. A lokacin da wannan wutan ta tsinke sakan ɗaya, wazifanta zai tsaya. Da haka dukkanin halittu Allah ya samar da su, kuma dukkanin halittu suna da buƙata zuwa ga samuwarsu, zuwa ga Allah. Ba wai kawai ya samar da su ba, a'a, su ci gaba da rayuwa ma muna da buƙata da Allah. Muna da bukatan iskan da za mu shaƙa, muna da bukatan abincin da za mu ci, muna da bukatan lafiya, muna da bukatan ababuwa da yawa wa'anda ba za mu iya rayuwa ba sakan ɗaya ba tare da madad daga Allah subhanahu wataala ba. Kullum mu mabukata ne, Allah ne mawadaci, amma duk halittu mabukata ne zuwa ga Allah a wajen samar da suwa da kuma wanzuwarsu. Wastimraru aidan, haka nan da istimrar din tafiyar da rayuwarmu muna da buƙata ga Allah. Wa kullu ma huwa makhluqun fa huwa hadisun, duk wani abu da yake abin halitta to wannan abin fararre ne. In dai wannan abin halitta In dai har wannan abu abin halitta ne, an halicce shi ne, fa huwa hadisun, to wannan abin fararre ne. Fala qadimu illa Allah, babu abin da addadadde, na'am, fala qadima illa Allah, ba abin da addadadde sai Allah ta'ala madaukakin sarki. Allah ne kawai addadadde, duk abin da ba Allah ba hadisun ne, duk abin da ke fararre ne, abin halitta ne, kuma za'il mai gushewa ne. Amma duk wannan sifofi ba su daga sifofin Allah. Don haka alƙidam yana daga cikin siffa ta Allah subhanahu wataala. Wa takallum, daga sifofin Allah na kyawo amma na aiki akwai at-takallum, magana. Fa huwa yatakallamu man yasha'u, shi Allah yana yin magana da waɗanda ya so min ibadihi al-mukhlisin, daga bayunsa na gargaru. Wa anbiya'ihi, yana magana da waɗanda ya so na daga annabawansa. Wa mala'ikatihi, yana magana da waɗanda ya so na daga mala'ikunsa. Wannan siffa ta at-takallum, magana, tana daga siffatul jamal na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da waɗanda ya so daga cikin halittun da ya halitta. Wasidiqu, haka gaskiya yana daga siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai gaskiya ne, Allah baya ƙarya. In yayi alƙawari yana cikawa. Qauluhul haqq, maganan Allah gaskiya ne, domin ƙarya tawaya ce da naƙasa, kuma buƙata ce ke sawa a yi ƙarya. Allah bai da buƙata. Saboda haka Allah mai gaskiya ne, fa huwa sadiqun fi ma yaqul. Allah shi mai gaskiya ne ga abin da yake faɗa. Wala ya khatalifu wala ya khalifu wa'adahu, kuma Allah bai saba alƙawarinsa. In Allah yi alƙawari, wala ya khalifu wa'adahu, Allah bai saba alƙawarinsa. In yayi wa alƙawarin ne mabayu, wannan alƙawari tabbatacce ne, Allah zai cika wannan alƙawari. Kama annahu ta'ala khaliqun raziqun, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake mai halitta, mai arzitawa, muhyin mai rayarwa, mu'in mai bayarwa, mani'in mai hanawa, rahimin mai jinƙai, gafurin mai gafara, azizin mai mabuwayi, sharifin maɗaukaki ko mai daraja, karimin mai mutunci. Waɗannan suna daga cikin sifofi na Allah subhanahu wata'ala waɗanda ake kira sifatul jamal, waɗanda siffa ne da ke nuna kyawu ga abin siffantawa. Bayan wannan sai sifatul jalal. Sifatul jalal su ne sifofin da Allah ya ɗaukaka, sha'anin Allah ya ɗaukaka da ya siffanta su ko da irin waɗannan sifofi ɗin nan. Sayyidul Maraji a'ala Allahu maqamahu yake cewa Allahu subhanahu wa sifatil jalal, Allah wanda ɗarki ya tabbatar ma da sifofi na girma, ma'ana siffan da Allah ya girmama da ya siffantu da wannan siffa ne. Ya ce wallahu subhanahu ta'ala munazzahun anin naqa'is, Allah wanda ɗarki ya tabbatar ma abin ɗarkakewa ne daga kowace irin tawaya. Allah ya ɗarkaka daga kowace irin tawaya. Wala yashghilu haizan, Allah baya shagalta domin zamowa a cikin wani abu. Dukkanin halittu zaka samu a yadda Allah ya halicci halitta ya ba ta ƙwaƙwalwa da tunani, to ba ta iya amfani da wannan tunani akan abubuwa guda biyu lokaci ɗaya, balantana uku ko su kai 100. A lokacin da kake wani abu zai kori ya zama kana kan wancan. A lokacin da ka shagaltu da yi gabas, ba zai yi ba a wannan lokaci kuma kana yi yamma, ba zai yi ba. A lokacin da ka shagaltu da noma, ya koru a ce wannan lokaci kuma kana nan kana sallah ne. A'a, dole mu kalle ka yanzu noma kake yi, ko dole mu kalle ka yanzu sallah kake yi.
Da haizi yana shagaltar da mu, to amma Allah haiz bai shagaltar da shiya. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane ini Allah yana a cikin sha'ani, kuma wani sauti bai shagaltar da Allah daga wani sauti. Mu yanzu nan inda mutum biyar su zo gabanka tare lokaci ɗaya, kowane ya faɗi magana zuwa gare ka, zai yi wahala ka ce ka iya fahimtan kowa abin da ya faɗa. In an yi sa'a ka gane ta mutum ɗaya ka kiyaye ta, ka ce mu huɗu me kuka ce, ko kuma ya zanduka ka ce ban ji me kuka ce ba. Dan me? Mutum biyar ne misali gaba ɗaya lokaci ɗaya suka zo maka da magana sai ta ruɗa ka. To shi Allah ba haka yake ba. Sanda mala'iku ke mai tasbihi bai shagalta da kuma duk nau'ukan addu'o'in da bayu ke mai a kowane saka. Allah yana jin kowa kuma baya shagalta. Ba zai yiwu ba kana roƙon Allah ce a ai yanzu ruwan sama ya kai. Wannan haizi Allah ke yanzu yana ruwan sama ne, jira har ya ƙarasa. Allah duk wa'annan sifofi ne da Allah ya girmama da ya siffantu da haizi. Wannan mu ne muke shagaltuwa da haizi, Allah baya shagaltuwa. Wala yumkinu ru'yatahu, kuma ba zai yiwu ba a ga Allah, la fi duniya wala fil akhirah, duka ɗaya a duniya ko lahira ba a ganin Allah. A wannan wuri muna da saɓani da al-mukhalifun, waɗanda suka tafi akan suka dare su ma gida biyu. Akwai suka yadda cewa ba a ganin Allah a duniya, amma za su ga Allah ranar kiyama. Wasu suka ce a har duniyan suna ganin shi. Akwai ɗa'iban da ke za a ma haka. Amma mu a aƙida na Shi'a ba a ganin Allah a duniya, kuma ranar ƙiyaman da aka ce za a haɗu Allah ya bayyana kamar wata, a ƙarya ne. Ijiya ba ta riskan Allah, duniya ne ko a lahira. Shekaru masu yawa baya mun yi karatu akan wannan, amma akwai wani ɗan uwana daga Kabara da ya buƙaci in yi wannan bayani ko mu yi jaddada wannan karatu ɗin, kuma na an mai da in Allah ya yarda za mu yi. Saboda haka za mu zo akan wannan mas'ala na ana ganin Allah ko ba a ganin Allah, wadda kuma za mu shiga har da ra'ayoyi na sufaye da abin da ya kama da wannan a wannan mas'ala ɗin in Allah ya yarda. Saboda haka a gurguje, Sayyidul Maraji ala Allahu maqamu yake cewa wala yumkinu ru'yatahu, baya yiwa ganin Allah, ba za a ga Allah ba, ta'ala ya ɗaukaka, la fi dunya wala fil akhirah. Wannan sifa ce aljalaliya wadda Allah ya ɗaukaka da agansa. Walaysa mahallan lil awarid, Allah ba mahalli ne na awarid, abubuwan suke awarid ga ɗan adam, awarid ga halittu. To wa'annan awarid ba su riskan Allah, ba su je ma Allah subhanahu wata'ala. Misali, fala ya atishu, Allah baya jin kishirwa. Mu halittu ke jin kishirwa, mu buƙaci zuwa ga mi ruwa, amma Allah baya kishi. Wala ya ju'u, Allah baya yunwa, bai jin yunwa. Mu halittu mu ke jin yunwa, mu yi buƙatu zuwa ga abinci, Allah bai buƙatuwa. Domin duk wani abubuwa na ƙasa ne. Ɗan adam da ƙadir ne, da ya zan bai jin kishi bai jin yunwa, amma saboda ajizi ne ya samu ka kasa kare kanmu daga yunwa da kishirwa. Wala ya harim, akwai arijin da ke zo ma halittu, shine tsufa. Halittu sukan tsufa, to Allah baya tsufa. Wala yafana, akwai arid da ke gitta ma halittu, shine halitta tana karewa, Allah baya karewa. Wala yaghfal, Akwai arid ɗin ke gitto mahalittu na rabkana, ka rabkana daga wani abu, wannan abin ma koma me duk kadarinsa da kimarsa kana ka rabkana daga gare sa. To Allah baya rabkana. Allah ya ɗaukaka daga ya siffantu da wa'annan siffofi na kishi da yunwa da tsufa da ƙarewa da rabkana. Wala ya namu, Allah baya bacci. Tuttuk farke yake, Allah baya bacci. Wayannan suna daga siffofi sifatul jalal, sifofin da Allah ya girmama da ya siffantu da irin wayannan sifofi. Wala sharika lahu, Allah babu matari ga Allah, ma'ana Allah bai da wani matari wanda ke tarayya da shi a cikin mulkinsa, mai tarayya da shi a wajen abotar da ake masa, wanda ke tarayya da shi wajen halittun da ya halitta. La, Allah shi wahadahu ne, shi kadai ne tilo, Allah bai da matari a wa'annan. Allah ya ɗaukaka kenan daga ya zama yana da sharik matari. Wala andad, Allah bai da kiyoshi, za wannan ba matarinsa ba ne, amma da kishi yana kisanta kantansa, Allah baya da wannan. Amma duk halittun da Allah ya halitta, wannan abin yana da abin da ke kisakantarsa. Amma Allah shi kaɗai ne a ayyukansa, shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a sifofinsa, wani bai tarayya da shi. Bal huwa wahidun ahad, shi guda ne tal tilo, fardun tilo ne, samadun abin nuhi da buƙata. Lam yatakhiz sahibatan, Allah bai riƙi mata ba, domin buƙata ke sawar ayi aure, Allah bai da buƙata. Wala waladan, kuma Allah bai da ɗa, domin ana yin ɗa ne domin ya agaza ma daga ƙasƙanta a lokacin da girma ya kama ka. To Allah bai da buƙata da wannan. Wasifatuhu ainu zatihi, Sayyidul Maraji yake cewa sifofin Allah kuma su ne ainihin zatin Allah. La isniniya bainahuma, babu bibiyantaka a cikin a tsakaninsu, a bainaha wa bainahu, tsakanin siffofin Allah da zatin Allah. A'a, a wannan wurin da Sayyidul Maraji ke cewa wasifatuhu ainu zatihi, abin da yake nufi siffofin Allah su ne ainihin zatin Allah. Mu ɗau misali a aqida ash'ariyya sun tafi akan zatin Allah daban, siffar Allah daban. Allah subhanahu wata'ala daban, iliminsa daban, ƙudurarsa daban, iradarsa daban, daɗewarsa daban, da abin da ya kama da wannan. Rabawa da suka yi tsakanin ikonsa, a tsakanin siffarsa da zatinsa, sai ta ba da dama 'yan haƙiƙa suka kurtso a wannan wurin, suka diraɓa ma kansu siffofi, ko kuma a suka kirawa kansu ko suka za'ama ma kansu allantaka. Wahadatul wujud ta dalala ta bata a nan ta kuso, saboda suna fakewa da siffat. Allah ya ce shi ɗaya ne, sai ce ma ai shi ma shi ɗaya ne, ai ba shi ba bi ba ne, shi ma wani mutum ne biyu misali, za su ce maka ai shi ma shi kaɗai ne. Ya haɗa siffa dawa da Allah, da haka shi ma Allah ne ta wannan mahanga. Amma a'a, mu a gunmu in an ce ilimin Allah, to asali ana nufin zatin Allah subhanahu wataala, ba wai ilimin Allah daban ba, ilimin Allah daban. La, misali dukkaninmu mun taɓa an haife ba mu san komai ba, muna koyon ilimi ne har muka san wasu abubuwa ta hanyar ta'allum. Kenan kowane mu yayi marhalan da yake mai jahili, sannan ya zama ya samu wani abu da kira ilimi. To kaga dole ya zama mugunmu Halittanka kai karan kanka daban kake, ilimi kuma wata siffa ce ta biyu da ta rabu gare ka, da haka za a iya samun wani wanda baya da shi. An haife ka talaka, baka zo da ko zobe ba, amma ta hanyar nema da taufiki na Allah sai ka samu. Ashe ka zauna da talaka sai ka zan ka samu wadata, kuma wannan wadata wata abu ce mai zaman kanta, kai wani abu ne mai zaman kanka. Kuna iya ku rayu tare, kuna iya ku rabu. Ina fata an fahimta. To sanda muka ce Allah daban, siffar Allah daban, to yanzu ko dai ya zama akwai sanda Allah bai da ilimi, daga baya ya zamo mai ilimi, wannan kuma ya koru ga Allah subhanahu wataala. Ko mu ce a asasan Allah subhanahu wataala samamme ne, daban yake, kuma ilimin Allah samamme ne, daban yake. Sai mu ce abin da alƙadimul azali sun zama kwara biyu. Ma daman Allah daban, ilimin Allah daban, kuma ba za mu iya infikak ɗin ilimin Allah daga Allah ba, mu ce Allah subhanahu wata'ala ya zauna ba ilimi, daga baya zama mai ilimi. In dai zai zama wa tun azal mai ilimi ne, kuma sannan ilimin shi daban, shi daban, to abin da aqdimul azli kwara biyu ne. Dole ya zama ilimin Allah ba Allah ba ne, qadimul azali ne, Allah kuma ba shi ne asalin ba, Allah ba ilimin shi ba ne, kuma shi ma qadimul azali ne. An samu abin da aqdimul azali kwara biyu. Wannan shine bata wadda ash'ariyya suka afka a ciki, da suka raba siffan Allah da zatin Allah. Amma a lokacin da muke itikadi na mazhab, na aqida na gaskiya, cewa siffan Allah asalin zatin Allah ne, wa sifatuhu ainu zatihi, siffofin Allah asalin zatin Allah ne. Yanci ilimin Allah Allah ake ne, yanci Allah mai ilimi kenan, shikenan. Misali da za mu ba da a nan ga wani abu da yake madi. Muna da abin da muke kira zaƙi, muna da abin da muke kira suga. Shin za mu iya cewa zaƙi daban, suga daban, ko zaƙi suga ne, suga zaƙi ne? Idan muka zo da sanadarin suga muka zube, sai muka kalli wannan sanadarin suga ɗin, shi mun ce mai zaƙi, mun yi daidai? Masu hankali za su ce eh. In mun ce suga, mun yi daidai? Masu hankali za su ce eh, domin manufa zaƙi. Izan yadda zaƙi ba zai rabu da suga ba, suga ba zai iya rabuwa da abin da ake kira zaƙi ba, abu guda ne. Misali kenan a cikin wasifatuhu ainu zatihi, sifofin Allah su ne ainihin zatin Allah. In aka ce maiƙo, aka ce mai, mun san mai maiƙo ne, maiƙo man ne, halas. Ba zai yiwu ba mu zo mu ce wannan shine maiƙo, wannan mai ne, a abu guda ne ai. Saboda raba ɗai biyu ne, cewa siffar Allah daban, zatin Allah daban, raba ɗaya biyu ne. Mu a gunmu la isniniya bainahuma, babu bibiyantaka tsakaninsu, wa bainahu, ma'ana tsakanin siffar Allah da zatin Allah. Fa huwa alimun qadirun ila ahli sifatihi. Sayyidul Maraji ke cewa shi Allah masani ne, mai iko ne har ya zuwa ƙarshen sifofinsa. Aljamaliya na kyau, munzul azal, tun azal, la kamisilina, Allah ba tamka da mu yake ba. An ga haisu kunna jahilin summa na'lam, sadda mu a baya mun kasance jahilai sannan muka sani. Wa kunna ajizina summa naqdir, mu a baya da ajizai ne sannan mun ka samu iko daga baya. Wa ganiyun an kulli shay'in, Allah mawadaci ne daga dukkan komi. Wa min kulli ahadin, kuma Allah bai da buƙata da kowa. Fala ya hataju ila mashuratin, Allah bai da buƙatar shawara, bai da 'yan majalisar da za su dinga ba Allah shawara, au mu'awinin, ko mataimaki wanda zai dinga agaza mai ga tafiyan da al'amarin halittunsa, au wazirin, ko kuma wanda yake wannan waziri ne na Allah, au jundin, ko wani soji wanda da shi mulki ne zai tsayu, au na hau zalika, ko abin da ya kama da wannan.
Wa'annan duka sifatul jalali ne, ma'ana sifofin da Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka da ya siffantu da wa'annan sifofi ne. Kaso na biyu daga cikin kashe-kashe na at-tauhid shine al'adal, ma'ana Allah adili ne bai zalunci. Ana cewa Shi'a da Mu'tazila al'adaliya saboda itiqadin mu da Allah adili ne baya zalunci. Akwai wayanda suka tafi akan Allah yana iya yin zalunci irin Asha'ira, amma mu mun tafi akan Allah adili ne, domin zalunci ne kallafawa rai abin da ba ta iyawa. Sun ce Allah yana yin wannan. Sun ce kana iya yi ma Allah da'a, ka je ranar kiyama ya ce bai san da ita ba, wuta zaka. Muka ce wannan zalunci ne, Allah ba zai yi haka ba. Da haka mun adalantar da Allah cewa Allah adili ne. Wa ma'anahu anna Allah adilun la yazlim ahadan. Ma'anan kisim na biyu da ake kira a tauhid na al'adal, cewa Allah adili ne bai zaluntan kowa. Wala ya fa'alu ma yunafil hikima, kuma adili ne bai aikata abin da ya kore hikima. Aga khalqu aw rizq aw al-ita aw al-ma, halitta ko arzitawa ko badawa ko hanawa, sadara anhu limasalihi, hakan ya faru ne daga Allah dan maslahar bayu. Wa illam na'lam biha, ko da ba mu san me yasa Allah yi haka ba. Kama inna tabiba, Sayyidul Madaji ce kaman ya da lalle likita iza dawa ahadan bidawa'in, in yayi ma wani mutum magani, an ga da wani magani ya bashi wani magani, alimna mun san anna fihi salah, a cikin sha'anin wannan akwai mara lafiyan akwai gyara. An ga shi iza inna tabiba iza dawa ahadan bidawa, idan likita ya yi ma wani mutum magani da wani magani, ya bashi wani magani da yin waraka, to alimna anna fihi salahu, mun san a wannan al'amari akwai gyara ga mara lahiya. Wa in lam na'rif wajha salah ko salahi, ko da ba mu san fuskan da gyara ko maslahi ga wannan mara lahiya ba ga abin da likita ya faɗa mai. Fi zalika dawa, a cikin wannan maganin da likita ya bashi. Amma za mu yi yanke dan likita mun san mutahassis ne, khabiri ne, masani ne, baya cutar da mara lafiya. Da haka in ya ba mara lafiya magani, ko ba mu san me yasa ya bashi ƙwayoyi 30, ya ce sha wannan ɗaya da safe, sha wannan uku da rana, sha wannan biyu da dare, ba mu san hikima haka ba, amma dole akwai hikiman da yasa likita ya faɗi haka. To haka a ayyuka da Allah yake yi a cikin bayonsa. Fa iza ra'ayna anna Allah aghna ahadan, ce idan muka ga lalle Allah ya arzikta wani, ya wadatar da wani, wa abqara akhar, amma kuma ya talauta wani, aw ja'ala shakhsan sharifan, ko Allah ya saka wannan mutum ya zamo sharif, yana da nasaba da manzon Allah, wala yaj'al lil akhar kazalik, bai ba wannan irin wannan dama ba, aw amrada ahadan, ko ya saka ma wani ya zama mara lafiya, aw abqara ahar, afwan, dun al-ahar, ba da wani ba, ma'ana yasa wannan ba lafiya amma ɗayan kuma lafiya shulumi, aw amsali zalik, ko abin da ya kama da wannan. Fallazim, abin da zai lizimce mu anan, an na'taqida, mu yi i'tiqadi, anna jami'a zalik, cewa duk a cikin wannan aiki da sassaɓanin huskokinsa, ala wajhi salahi, a bisa ga fuska na gyara Allah yi haka, wal hikima, a bisa huska na hikima Allah yi haka. Walan nakun na'rifa hikimatu, amma mu ba mu san hikima haka ba, amma mun yadda da Allah ya bi ma wannan dukiya yayi wannan talaka akwai hikima, da Allah ya ba wannan lafiya ya hana wannan lafiya akwai hikima. Kada ka yi na Bahaushe, ka yi ma Allah habaici, ka ce Allah ba ya ba gwani tam na tsaba, in jiwa duk wanda kaga Allah ya ba tsaba, to Allah ya san ya mai haƙoran da zai iya tamnata. Da Bahaushe yana karin magana, in ya ga wani ya samu wani abun da ya dace da shi, ko ya kalli wani da wani abun da yake ganin wannan abin bai dace da shi ba, sai wa Allah habaici, ya ce a Allah ba ya ba gwani tam na tsaba, wato wanda an ka ba ba gwani ba ne, akwai wanda ya ƙware ba shi an ka ba ba, wanda adda manyan haƙora na gurza tsaba, amma ba a bashi ba, an bi ɗoyalla wanda mai galɓosa ne an ka bashi tsaban ya tauna. To duk wanda kaga Allah ya ba tsaba ko da bai da haƙora, to shi ya dace ya tamni wannan tsaban, ka bashi da bisa gakkaci gyaran Allah. Sai Sayyidul Maraji yake cewa ko da ba mu san hikima haka ba da maslahan haka, sai ce wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi, ya zo a cikin hadisi an Musa bin Imran, daga Musa ɗan Imrana alaihi salam, annahu ishtaza bi aini ma'in, ce Musa alaihi salam ya gitta ga wata ijiya ta marmaro fi sabai jabalin, a bisa tabarman dutse. Annabi Musa alaihi salam, nan Sayyidul Maraji ya zo mana da wannan riwaya ne domin mu gane yadda Allah yake yin abubuwansa a bisa hikima, wanda kai baka gane me yasa Allah ya haka ba, yake haka. Yace to da Musa ya biya a wannan marmaron da yake saman, a ijiyan ruwa da take saman wani tabarman dutse, Annabi Musa alaihi salam ya biya, fatawadda minha, sai yi alwala daga wannan ijiyan ruwa. Summartaqal jabala li yusalli, sai Musa alaihi salam ya taka dutse dan yayi sallah. Iza aqbala farisun, sai a wannan hali sai wani jarumi sai ya zo wurin wannan ijiyan ruwan. Fashariba min ma'il aini, sai ya sha daga ijiyan wannan daga ruwan wannan marmaron. Da ya sha ruwa, wata raka inda kisan fihi darahim wa zahab, sai wannan mayaƙin ya manta jika wadda a cikin wannan jika akwai dirhamomi da zinari. Maran ya shuɗe tafiyansa, da ya sha ruwa sai ya manta tafiyansa. Bayan da ya tafi, faja'a ba'dahu ra'i, faja'a ba'dahu ra'iyun, sai wani makiyayi, ra'iyu ganamin, sai wani makiyayin tumakai sai ya zo bayan wannan jarumin. Musa yana kallo alaihi salam. Ah, da wannan makiyayi ya zo fara akis, sai ya ga wannan jikka, fa akhazahu, sai ya riƙe wannan jikkan, wa mada, ya tafi abinsa. Musa yana kallo, ga wanda ya batta, ga wanda ya tsinta a bayansa. Summa ja'a ba'dahu shay'un alaihi asarul bu's. Ana wannan hali bayan makiyayi ya ɗauki wannan kuɗaɗen a wannan jikan ya wuce, sai shi ko wani tsoho ya zo, akwai alaman bu'us, tsanani, yana cikin halin tsanani. Wa ala ra'sihi hizmatil khatar, a bisa kansa akwai damu na dame na kiraruwa. Fa wada'aha hunaka, sai ya zo ya aje wannan itatuwan nasa gefe. Su masalqa, sai ya yi kwance reran liyastariha dan ya huta. Fama kana illa qalilan, bai daɗe ba sai dan lokaci kaɗan, hatta adal farisu, wannan jarumin na farko da ya zo wurin wannan ijiyan ruwan, sai gashi ya dawo. Faɗa laba kisahu, ya nemi wannan jikan kuɗinsa, falan ya jiduhu, bai samu jikan kuɗin ba. Kaga wannan tsofon ya taka sawun barawo, abin da Bahaushe ke cewa. Fa aqbala ala shaykh yudalibuhu fa ankara, ya koma wajen wannan tsohon da shi ya gani nan, dan bai ga makiyayi ba shi. Musa yana kallo, ya ce mai ba ni jikana da ka ɗauka na kuɗi, ya ce shi bai ga komai ba. Falan ya zala ka zalika, ba su gushe ba tsakanin wannan tsofon da wannan jarumin, hatta da rabahu, har sai da wannan jarumin yadda ke wannan tsofon. Walam ya zal ya daribahu, bai gushe ba yana bugunsa, hatta qatalahu, sai da kashe shi. Faqala Musa, sai Musa alaihi salam ya ce, ya Rab, ya mai renona, kaifa al'adalu fi hadhihi al'umur, a wannan abin da ya faru ina adalci? Wannan ya zo ya sha ruwa ya ba kuɗinsa, makiyayi ya zo ya sha ruwa ya ɗauke kuɗi ya wuce, wannan tsofon ya zo yana hutawa, amma an ɗora mai wannan jaramun, an kashe shi akan abin da bai yi ba. Allah, ina adalci a haka?
Fa'auha Allahu ilaihi, sai Allah subhanahu wata'ala yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, yana faɗa wa Annabi Musa anna shaykha, lalle wannan tsohon da ka gani, wannan tsohon da ka gani yanzu nan ya zo daga baya, wannan jarumin ya zo ya ce shi ya ɗau kuɗi ne ya kashe shi, kana qatala Abal Faris, shi ya kashe uban wannan jarumin, amma jarumin bai sani ba, shi ya kashe ubansa. Wannan tsohon shi ya kashe uban wanga jarumin da ka gani. Wa kana ala Abil Faris, a bisa wuyan baban wanga jarumin wanda ya kisa, dainon, akwai wani bashi li'abin ra'i wanda uban makiyayin yake bin uban wannan jarumin. Don haka ni kaddara ya zo ya aje, ɗa ya aje, ɗan wancan ya ɗauka. Ina fata fahimta. Miƙidaru ma bilkis, gwargwadon abin da ke cikin wannan jikkan wadda wanga jarumin ya bari, shi a gwargwadon bashin da uban wannan makiyayin yake bin wannan jarumin. Don haka bashin ubansa ya aje ya biya, wanda ya ɗauka bai ci banza ba, bashin ubansa ya ɗauka. Wanda an ka kashe kisasi ne. Fajara bainahum alqisas, sai aka gudanar da kisasi tsakanin su. Waqaddaina, an ka biya bashi. Wa ana hakamul adalun, Allah ce ni ne mai hukunci adili. Wanda ya zo a Biharul Anwar mujalladi na 61 sabha na 1117 a babe na biyu, bugu na Beirut, ga mai tahqiqi na wannan risala amaliya da haka ya faɗa cewa a mujalladi na 61. Izan kamar yadda Musa alaihi salam ya kalli yadda wannan al'amari ya faru, ya kasa gane fuskan daidai, ya ce ma Allah ina adalci. Mu ma a zahiri in za a mu kalli irin wannan abin, baka samu ilimi ko labari ko bayani daga Allah alimul khabir ba, za ka ɗauka an yi zalunci. Za ka ɗauki makiyayi ya yi zalunci ya ɗau abin da ba nashi ba. Za ka ɗauka wannan jarumin ya yi zalunci ya kashe wanda bai mai komi ba. Amma a ilimin Allah kowanensu yana da wani kisasi da ya hau wannan, da aka Allah ya raba wannan. Aka zo bakin wannan ijiyan ruwa, wannan jarumi ana bin uba ne bashi adadin wannan kuɗin yammanta sunan. Uban makiyayi yana bin uban wannan jarumin, Allah ya kawo shi ɗauke wuce. An ka zo da tsoho wahaltacce yayo saran itatuwa jeji ya dawo ya huta. Wannan jarumin ya dawo ya gama da shi akan shi ya ɗau jikan kuɗinsa. Alhali shi wannan tsohon a baya shi kashe uban wannan jarumin, ya ɗauki fansan makashin uba ne bai sani ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Musa, na gudanar da kisasi ne a tsakaninsu, kuma na biya bashin da wannan yake bin uban wannan. Ni mai hukunci ne na adalci. Abinda duka gani Musa, wannan hukuncin adalci ne. Me yasa Sayyidul Maraji ya kawo wannan kisa, wannan hadisi a cikin Bihar, a sadar din wannan magana din ta al'adal, dan mu iya gane cewa duk abin da kaga Allah ya yi to adalci ne na Allah. Kar ka ga Allah subhanahu wata'ala ya ba wani lafiya ka ce bata dace da shi ba. Kar ka ga wani baya da lahiya ka ce ah, wani abu sai Allah, ai irin su wani bai kamata su kwanta ba. A'a, haka ya dace. Idan kaga wani an zuba mai dukiya yana ta baɗala, ka ce ah, Allah ba ya ba gwani ta tsaba. A'a, ko kana ganin a bakinsa ba haƙora ko ɗai, shine gwanin. Duk iya haƙoranka in ka yi kada haƙora, to kai ba gwani ba ne. Inda gwani kake, shi gwanin zai baka, dan shi duk abin da ke bisa hikima yake yin sa. Idan kaga Allah ya yi duk wani hukunci da ya zartar, kamar yadda ka faɗa a baya, in aka muku ambaliya ta rusa gidajenku, shi a daidai. Idan kuma wani alkhairi ya zo muku, kuma shi a daidai da ku. Duk abin da Allah ya zai yana yin shi a bisa maslahan bayunsa, Duk hukuncin da Allah yake yi, Allah subhanahu wataala yana zartar da wannan hukunci ne a bisa adalci. Allah subhanahu wataala baya yin zalunci. Saboda haka daga cikin usuluddin ƙwara biyar, mun zo wa na biyu, za mu tsallaka na uku a karatu na uku insha Allah. Wanda a afwan, sai Sayyidul Maraji ke cewa wa haka za yakunu hukumullah ta'ala, haka hukuncin Allah madaukakin sarki yake kasancewa. Wa adli ko wa adlu, da adalcin Allah, wa in kana fin nazari satahi, ko da zai kasance a nazarin wanda ke satahi, ke kalla abubuwa daga sama sama, ba'idan, kana ganin wannan ba adalci ba ne, to haka hukuncin Allah ke zuwa anil qawaid, daga dalilai da hujjoji. Ma'ana wanda yake nazarin sa satahi ne, ba'idin anil qawaid ne, sai ke daga ka'idoji da ya kamata aka kalla kamin a zartar da wani hukunci. Ko da kai ka kalli abin ba daidai ba, to a hukuncin Allah daidai ne. To wannan shine cikan kisim na biyu a cikin karatu na usuluddin a risala amaliya na Sayyidul Maraji a'la lahu maqamahu. Saboda haka in Allah ya kai mu zama na uku, za mu tashi kisim na uku wanda ake kira annubuwa, ma'ana annabta. Ya muke itikadin annabta da annabawa a mahangana mazhaban Ahlul Baiti salamullahi alaihi, ko a mahangana aqidan Ahlul Baiti, amincin Allah ya tabbata a kansu. Sai mun haɗe da ku a halka na uku na wannan karatu insha Allah. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a taza ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun sake haɗuwa da ku marra saniya insha Allah.